5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International kuka samu a daidai wannan lokaci.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a shirinmu na maraice ga kanin labarun duniyar. A cikin labarin za ku ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙara adadin cibiyoyin rundunonin sojin ƙasar daga 8 zuwa 12 domin inganta tsaron ƙasar. Sannan Macky Sall ya yi alkawarin inganta martaba da aminci ga Majalisar Ɗinkin Duniya yayin da neman zaɓen shugabancin majalisar ke ƙara ƙarfi. Sannan mambobin kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC na shirin kada ƙuri'ar yankan ƙauna akan babban mai shigar da ƙara na kotun Karim Khan. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da shirin faɗaɗa yawan rundunonin sojin ƙasar daga 8 da ake da su zuwa 12 baya ga ɗaukar sabbin sojoji 28,000 aiki a wani mataki na ƙarfafa wato sashin tsaron ƙasar mai fama da matsalolin ta'addanci. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Sanarwar fadar shugaban Najeriya da ke bayyana wannan mataki ta ce manufar hakan shine ƙarfafa sashen tsaro da kuma ƙara yawan dakarun da za su tunkari 'yan ta'adda tare da murƙushe barazanarsu a dukkanin sassan ƙasar. Tuni dai matakin na gwamnati ya ja hankalin ɗimbin jama'a, musamman ganin cewa an jima ana kiraye-kirayen ganin an ƙara yawan dakarun don tunkarar matsalar ta tsaro. Sai dai kowane tasiri wannan mataki zai yi a yaƙin da Najeriya ke yi da matsalolin tsaro da suka dabaibaye ta? Masana tsaro irin Squadron Leader Aminu Bala Sokoto na ganin tabbas hakan zai taimaka, ko da yake akwai buƙatar ƙarin kayan aiki.
To ke ga sojojin ga 28,000, ke ga dole ne a buɗa. Tunda yanzu abin da muke da su runduna takwas gare mu. Ƙarƙashin su ne duk waɗannan abubuwa ake abin nan. Amma idan an ka buɗa, ke ga za a ƙara buɗe ɗa, sannan a ƙara yawan sojoji ƙarƙashin waɗannan rundunoni. Saboda haka za a iya kaiwa kusa ga abin da aka ce ma grassroots, inda ba a iya kaiwa da yanzu za a iya kai. Shine ita ainihin a yin wannan ƙarin rundunar za ta abin gan taimakawa makin a ce daga kamar yanzu misali Sokoto, Kebbi, Zamfara. Za ki ga runduna ta takwas a nan. Akwai wasu wurare waɗanda wajen biyar gare su ko shida jihohi waɗanda su ma ke ga rundunar guda wadda annan, kamar yanzu wadda ina ganin ko Enugu ne, za ki ga cewa to in ki duba duk wannan kusan ƙasashen Ibo guda ce
Da ke Enugu.
Wadda ke kulawa da wannan wurin. To amma ke ga an kai an buɗa, an ƙara kawo abu kusa ga mutane.
Duk da yake masana tsaron sun yi maraba da wannan yunkuri, sai dai sun kuma buƙaci ɗaukar matakin baiwa walwalar sojin muhimmanci a batutuwa masu alaƙa da albashinsu, kana kayan aikin da za su tunkari wannan matsala da su.
To har ila dai a Najeriya da Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da ƙudurin da ke buƙatar kafa rundunonin 'yan sandan jihohi a faɗin ƙasar bayan amincewa da rahoton kwamitin kan gyaran kundin tsarin mulki na shekarar 1999, a daidai lokacin da 'yan kwamitin marasa rinjaye a majalisar suka yi watsi da ƙudurin. Shugaba Tinubu ya miƙa ƙudurin ne cikin kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 2026 ga majalisar don neman amincewarta a matsayin wani ɓangare na wato ƙoƙarin kafa rundunonin na tsaro a Najeriya domin magance matsalolin tsaro da suka addabe ta. Shugaban kwamitin bitar kundin tsarin mulkin ƙasar Benjamin Kalu, yayin da yake gabatar da takaitaccen jawabi kan gyaran kundin tsarin mulkin da aka gabatar, ya bayyana cewa gyaran zai mai da hankali ne na ganin cewa an kafa wannan wato rundunoni cikin tsari. Sannan matatar man Dangote ya samu wato ta samu kimanin dala biliyan 2.5 a matsayin sabon jari ta hanyar samun hannun jari na bangarori da ba na gwamnati ba, a cikin abin da kamfanin ya bayyana a matsayin babban ci gaba na farko da aka samu a Afirka a wannan kamfani. Kamfanin ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis, tare da bayyana cewa samun waɗannan kuɗaɗe ya nuna wani muhimmanci na ci gaba da tarihin wato a tarihin kamfanin, tare kuma da ƙwarin gwiwar masu zuba jari akan tasirinsa a faɗin duniya. Fadar shugaban Najeriya ta cicciki tsoho kuma wato mataimakin tsohon mataimakin shugaban ƙasar kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar wato a zaɓe mai zuwa Atiku Abubakar, tana mai zargin shi da ƙoƙarin wato kamun kafa ga Amurka don keta mutuncin shugaba Bola Ahmed Tinubu, lamarin da take cewa zagon ƙasa ne ga 'yancin kimar ƙasar.
Wannan na zuwa ne bayan da Atiku ya yi ikirarin cewa shugaba Tinubu yana da batu da zai amsa a gaban mahukuntan Amurka, yana mai bayyana shi a matsayin mai laifi, yayin da ita ma fadar shugaban ƙasar ta ce Atiku ma yana da tuhuma da zai amsa a gaban kotu a Amurka. Alzubair Abubakar masanin doka ne kuma mai sharhi akan lamuran yau da kullum a Najeriya, ya yi mana tsokaci kan irin wannan musayar kalamai a tsakanin manyan ƙasar.
Ko na ce maka yawancin shugabannin Afirka sai sun yi abubuwan da ba kyau sosai, sai kuma Allah kai su matakan shugabanci. To kuma kaga shugaban ƙasar mu da shi da tsohon mataimakin shugaban ƙasa sun yi harkoki ainun a Amurka. Waɗannan harkoki watakila sun taɓa dokokin ƙasar Amurka. Ya sa da yawansu suna ma tsoron tafiya. To tun da siyasa ya shigo, abin da ke faruwa shine zaka ga suna wanke dauɗarsu a bainar duniya, a gaban mutane, a cikin kasuwa. Wannan kuma yana rage darajar Najeriya ne a idanun duniya. Saboda abin da irin wannan musanyen harshe yake nunawa shine kamar dukansu masu laifi ne. To dukkan waɗannan abubuwa suke kawo reni ma Najeriya, kuma a ɗauka cewar ba ƙasa ce wadda mutanen kirki ke shugabanta ba. To wannan shine babban matsala ga wannan irin siyasar cacar baki da shi shugaban ƙasa da tsohon mataimakin shugaban ƙasa suke yi.
Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira da a gudanar da bincike mai zaman kansa cikin gaggawa kan kisan gillar da azabtarwa kuma da aka yi wa sojojin Mali da dama a yankin Gawo. Lamarin ya auku ne bayan wani mummunan harin kwanton ɓauna da ƙungiyoyin dakarun FLA da na JNIM suka kai wa ayarin sojojin ƙasar a ranar 18 ga watan Yuli. Wani mazaunin arewacin Mali ya bayyana mana yadda al'umma suka ji da wannan mataki.
Sun ga wannan mataki kamar na ƙwarai na, ya kamata a nema musu hakkinsu, a yi bincike game da wannan, kuma a tabbatar da cewa an cimma manufar na cewa abu na da an kai da bai kamata ba, don ka ga haƙƙin suna an nema musu kuma an sama musu shi. Tambayoyi dai na mutane kai, yalla yaushe za a samu zaman lahiya, yalla yaushe abin da zai karewa, yaushe na za mu ganin cewa abu ya komo kamar da an samu zaman lafiya, mutane na iya zuwa su dawo, su yi zirganiyar su, su kuma sufurin kaya, su tahi su dawo ba tare da tashin hankali. Wannan tambayoyi na sun kai damuwar mutane. Baikin Majalisar Ɗinkin Duniya har da hukuma mai kare haƙƙin ɗan adam, wannan CNDH, ita ma ta hiddo ta yi sanarwa cewa ta yi Allah wadai da wannan aiki da aka yi, kuma a yi bincike kuma a gurfanar da waɗanda ke da hannu cikin wannan abu.
A Burkina Faso kuma ƙungiyoyin addinai da na kare haƙƙin bil'adama na ci gaba da mayar da martani kan matakan shugaban ƙasar Captain Ibrahim Traore ke ɗauka kan masu yaɗa tsatsauran ra'ayin addini a ƙasar, inda ya watsi da wato buƙatar mahukuntan Saudiya na gina masallatai aƙalla 200 a faɗin ƙasar. Sheikh Abbas Yahaya, mataimakin shugaban hukumar sanya ido kan harkokin da suka shafi addini a wato a Agadas da ke arewacin jamhuriyar Nijar, ya yi mana tsokaci a kai.
Shi addinin musulunci dama ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi da ya zo da shi, ai cewa yi inna dina yusur, sai ce walan yushadda dina ahadun illa galaba. Ce shi addinin musulunci yana da sauƙi, ba za a samu wani mutum ya tsananta ma kanshi cikin al'amuran addini sai addini ya rinjaye shi. Malamai suka ce wanga hadisin yana magana ne akan aika na ibada wanda za ka tsananta ma kanka kware ka na biyun su har fiye da ma da ma'aikin Allah ke su. To banci shi kuma hadisai da yawa sun yi nuni bisa ga cewa addini da yake fitowa daga gabas addini ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gai cewa akwai fitina ciki, da ya ce hunaka zalazil wal fitan. Saboda haka duk mutumin da zai zuwa ya karanto aqida wadda take koya yana kallon mutane suna ibada yana musu zaton cewa abin da suke yi shirka ne da kafirci. So lalle wannan mutum ya kamata a sa ido cikin lamarin shi, a sa ido cikin tahiyar shi, a sa ido cikin lamarin shi.
To ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa da ƙasa wato Reporters Sans Frontières ta zargi majalisar sojin Burkina Faso da ɗaukar 'yan banga da ke kula da shafukan sada zumunta wadda ke da wato yada labarai da nufin kawo rudani da kuma wargaza ayyukan da manema labarai ke yi a wannan ƙasa ta Burkina Faso. A cewar ƙungiyar, wannan runduna na aiki ne ƙarƙashin majalisar sojin ƙasar ta Burkina Faso, wadda cewarta hakan abu ne wato ba abu ne da ya dace ba. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International.
A jiya Alhamis, yayin da suka rage mako ɗaya a zaɓi sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, 'yan takara shida a kujerar suka bayyana a gaban hukumar tantancewa da wasu daga cikin masu ruwa da tsaki a wannan hukumar. Daga cikin wannan wato waɗannan 'yan takara, tsohon shugaban ƙasar wato Senegal Macky Sall ya share wani lokaci yana ƙoƙarin kare takararsa da kuma irin wasu daga cikin ayyuka da sauyi da zai aiwatar da su muddin ya samu damar samun wannan matsayi na sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ga kaɗan daga cikin jawaban da ya gabatar.
And take difficult decisions. Second, I bring
Na fahimci nauyi da ke tattare da wannan mukami. Idan na samu damar lashe wannan kujera, zan kasancewa mai shiga tsakani da nufin taka rawa wajen warware matsaloli tsakanin ƙasashe da ake samun rikici. Zan kasance mai gina gada wacce za ta zama madogara ta ci gaba ga ƙasashen duniya da nufin sake dawo da mutunci da yarda tsakanin al'umma. Wannan hukuma na fuskantar matsin tattalin arziki. Ina mai fatan ganin komi ya gudana cikin haske ba tare da rufa-rufa ba. Na samu horo da ya dace, musamman a lokacin da na shugabanci ƙungiyar ƙasashen Afirka ta AU. A haka na samu taka rawa a wannan lokaci da aka fuskanci sabon rikici da ya barke tsakanin Rasha da Ukraine, wanda ya kai mu ga zuwa Rasha da Ukraine. A wannan lokaci, har idan na samu wannan mukami, ina mai ganin cewa babu shakka zuwa Sochi da Kiev ya zama wajibi.
To work with leaders from all regions.
Fassarar kalaman Macky Sall kenan. To, mambobin kotun hukunta manyan laifuka ta Majalisar Ɗinkin Duniya ICC na shirin wani zama a kowane lokaci a yau Juma'a don kafa ƙuri'ar yankan ƙauna kan babban mai shigar da ƙara na kotun, wato Karim Khan, game da zarge-zargen da ake masa na cin zarafin mata. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban labarin.
Yayin wani zama da yanzu haka ke gudana a shalkwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York ne ake kaɗa wannan ƙuri'a wadda za ta fayyace ko dai korar Karim Khan ko kuma ci gaba da zamansa a kotun ta ICC. Wannan zaman kaɗa ƙuri'a na zuwa a wani yanayi da kotun ta ICC ke cikin tsaka mai wuya sakamakon matsin lamba da take fuskanta cikin shekaru 2 da suka gabata, wato tun bayan da ta buɗe bincike kan zargin aikata laifukan yaƙi a Gaza. Khan mai shekaru 56, tsohon lauya, ya fuskanci wannan zargi na cin zarafi ne daga wata lauya da ta yi aiki a matsayin mataimakiya a ƙarƙashinsa, zargin da yake ci gaba da musantawa. A zantawarta da kafar CNN, tsohuwar mataimakiyar ta Khan mai suna Sara ta ce ba za ta iya lissafa yawan lokacin da Karim Khan ya riƙa yi mata munanan ɗabi'u ba. Tun kafin wannan zaman kaɗa ƙuri'a dai ICC ta dakatar da ayyukan Khan. Yayin wannan zaman kaɗa ƙuri'a dai ana buƙatar aƙalla 63 daga cikin mambobin kotun ta ICC 125 su amince da buƙatar sauke Khan gabanin nasarar wannan ƙuduri.
To, shugabar harkokin manufofin ƙasashen waje wato a Tarayyar Turai Kaja Kallas ta yi bin bahasi kan dalilan da ya sa Washington ta sanya sabbin harajin kwastam kan kayayyakin Turai, inda ta bayyana cewa zargin da ake yi musu ba shi da tushe balle makama. A yayin da take zantawa da kamfanin dillancin labarai na Reuters a gefen taron ƙungiyar ASEAN da ke gudana a Manila, Kallas ta ce ba za a iya cewa hakan ya shafi Tarayyar Turai ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanya sabbin haraji har zuwa kashi 12.5 a kan wato kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashe 60, wadda ya maye gurbin harajin wucin gadi da zai kare a wannan Juma'a bayan da Kotun Kolin Amurka ta soke matakan. Fadar White House ta ce harajin ya shafi ƙasashen da suka gaza rage shigo da kayayyaki da ake samar da su da wato kwadagon tilas. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
Amurka za ta sanya harajin kaso 10 zuwa 12.5 akan kayayyakin da ake shiga da su daga ƙasashe 60, wanda ya kai kaso 99 na kayayyakin da ake shiga da su ƙasar. Tana zargin cewa ƙasashen da harajin zai shafa ba su ɗauki matakan takaita kayayyakin da ake samarwa ta hanyar tilastawa ma'aikata, ciki har da China da Turai ba. Sabbin haraje-harajen za su fara aiki ne a daidai lokacin da harajin kaso 10 na wucin gadi da shugaba Donald Trump ya sanya wa kusan ɗaukacin ƙasashen duniya ke karewa, wanda kotun koli ta soke a watan Fabrairu. Shugaban ya yi amfani da sashe na 301 na dokar ciniki ta 1974 ta Amurka, wadda ta ba shi damar sanya harajin shiga da kaya da sauran takunkumi ga ƙasashen da aka samu suna aikata cinikayya ba bisa ka'ida ba. Ƙasashen da wannan sabon haraji zai shafa sun haɗar da Argentina da Bangladesh da Cambodia da Canada da Ecuador sai El Salvador da kuma Guatemala. Akwai Indonesia da Malaysia da Mexico da Pakistan da Birtaniya. Sauran sun haɗar da Taiwan da Japan da Koriya da Switzerland da sauran ƙasashe.
Wasu sahihan wato majiyoyi sun bayyana cewa Iran ta yi wato ta kai kwamandojin rundunar kare juya juya halinta da kayan aiki da suka hada da manyan makamai da kuma jirage masu matuƙa wato marasa matuƙa domin ƙarfafa harkokin mayaƙan Huti akan gwagwarmayar da suke yi na kare kansu. Ƙarfe 5:15.